To ba mamaki mu ma idan da za ka kalle mu da kyau, to sai ka ga mu ma muna wannan layi. Mutane da yawa suna da irin wannan matsala ta ga abin da ya kamata mu yi ba ma yi. Jiya mun yi karatu a nan baya, muke magana kan godiya. To sai wani ya ce kamar wata ni'ima ce gagaruma da Allah ya mana a wannan zamanin, ya ɗaukaka addinin Musulunci. To amma da yake ba abinci Allah ya bamu ba, ba kuɗi Allah ya bamu ba, sai wasu daga cikinmu ma suna neman su zagi ni'ima. An daɗe ko ba a taɓa yi ba a yi zaɓe a ƙasar nan a ce musulmi shugaban ƙasa, mataimaki musulmi, har ma na ce mana Muslim Muslim. To yanzu wa ya gode? Tunaninmu mai ta ma habba ɗin kenan. Mu ma maimakon mu ce to Allah ka ba mu musulmai, mun gode, bari mu yi azumi ko mu yi sallah, Allah ka taimake su, ka buɗa musu, ka sa su yi mulkin da babu irinsa a wannan ƙasar. A wani da aka ce Muslim Muslim nan, me aka samu ne? Haka suke faɗa. Mai dankali ma an ganta an ce Muslim Muslim, wai alamun wahala kenan. Gwamnatin musulmai gwamnatin wahala ce. Allah ne fa ya ga dama ya ɗaukaka mu. Irin abin da Babachir Lawan ya faɗa, Allah ya ɗaga su sama, ya buga su da ƙasa ba don halinmu ba. Mu ba ga halinmu ya bayyana ba? Ai ga halinmu mu ya bayyana. Ba mai godiya, ba mai nuna ya damu da addini a aljihunmu. Wataƙila da aljihunmu ya cika, to da mun fi gane an mana ni'ima. To amma tun da aljihunmu bai cika ba, gashi muna shan wahala, to mu ma habba. To haka ne mana, mu ma abinci kawai, abinci, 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 matsalar mu kenan. In mun tashi zagi kuma mu zagi shugabanni. Amma fa Allah ya mana ni'ima babba, domin ya ɗaukaki addininsa, ya ƙarfafi musulunci, ya ruguje kafirci. Irin faɗuwar da kafirci ya yi a ƙasar nan, wallahi malam, da za a auna shi a ma'auni sai ka yi mamaki. Irin yadda kiristocin ƙasar nan suka faɗi a idon 'yan uwansu kiristoci na duniya, kar ka tona. Amma kai baka gani ba, ni ban gani ba, sai mu ma muka koma habba kawai. To dama kuma ga mu da ƙabilanci. To ai shi bai rabe ne, ka san musuluncin bai rabe ko ma bene ne ba. Sunan shi Ahmad, ɗaya daga cikin sunayen manzon Allah. Wataƙila yanda arme baya farin ciki da wannan sunan, za ka yi mamaki. To amma kai ma ka zo habba kawai. Ai mu yan arewa mun shiga uku. Kai arewa kawai baka tuna addini. To kaga in ka ga wallan bani Isra'ila, to kalle mu mu ma. Wataƙila mu ma za ka ga wallan mu, wataƙila za ka ga karfa mu kasa kasau. Saboda haka mu dawo jama'a cikin taitayin mu, mu tuba, mu koma zuwa ga Allah, mu gode masa. Allah ba mu yi latti ba, zai karɓi tuban mu, zai karɓi gyaran mu. Ko da ma izgilancin da ake mu mu daina. Duk wanda zai yi, ka nuna masa ɓacin ranka. Muslim Muslim, ka ce kai ba musulmi ba ne ko kai arne ne? Ba ka son musulmi da musulmi? Gaya min wanda kake so, kafiri da musulmi ko kafiri zalla, ko kafiri da kafiri kake so? To kaga muna buƙatar Mu zama wayayyu, kuma duk abin da ya zo a farko muna fatan ba zai ɗore ba na wahala. A wajen Allah ne mai kawo sauƙi, kuma zai kawo sauƙi a lokacin da ba ma tsammani. Yanzu wataƙila damu ne aka ce mai wannan tafiya ta shekara 40. Amma su sai da suka yi, kuma sai da 40 ta cika, sannan kuma canjin ya zo, kaji yadda suka ƙara zama. Ana cutar mu a ƙasar nan, ana mana abubuwa daban-daban, an ce ma ba mu da yawa. In ka je, na jin da ba ni kaɗai na ji maganar babu lawa, yana nuna za su nuna su wasu ne, mulki dole a yi da su. To ina yake? Ina ire-iren shi? Duk Allah ya shafe su. Wannan ya cancanta a ce mun yi wata sadaka ma ta musamman, ya cancanta a ce mun yi wata walima ta musamman, saboda Allah ya ɗaga musulunci ya kada kafirci. Ko da ba musulunci yake a ƙasar na gwamnati, amma ya nuna yawan wa, kuma ya nuna mu cewa ma dan ma mun tsitsinka ƙuri'anmu ne. Ashe da ba mu tsinka ba ko Allah ka ƙara mana taimako.